Kowa ya san gwazarma wata tsutsa ce babba mai ɓata saiwar hatsi. Amma wataƙila ba ku sani ba, gwazarma ba ta zama cikin siffar tsutsa har iyakar rayuwarta. In ta gama kwanakinta na zama gwazarma, sai ta shiga kwasfa ta kwanta tana rikiɗa. Daga nan ta zama ƙwaro sosai kamar yadda su 'ya'yan sauro da tsutsar ƙuda suke yi. Amma ita gwazarma in ta rikiɗa sai ta zama wani babban ƙwaro mai kama da gungar kashi. In kana shakkar abin nan da muka faɗa, kama gwazarma ɗaya ka sa a cikin akwati tare da ƙasar juji inda ka samo ta, ka ga abin da zai faru. Wata irin gwazarma kuwa in ƙwaron zai fito sai ka ga kansa rufe da wani kwalkwali mai ƙarfi har da ƙaho, waɗansu suna kiransa mageduwa. Yana da fuka-fukai huɗu, biyu na sama baƙaƙe ne masu ƙarfi har suna walƙiya, su ne suka rufe na ƙasan. Galibi da dare yake tashi in ya ga hasken fitila a ɗaki, sai ka ji shi ciki buuu har ya buge kansa ya faɗi kamar an jeho dutse. Ka ji abin da gwazarma ta koma. Idan macen ƙwaron nan za ta yi ƙwai, takan nasa cikin juji ne ko cikin wani ruɓaɓɓen itace. In sun ƙyanƙyashe sai 'yar gwazarma ta fito, ga ta da kai ƙwaƙƙwara da baki mai cizo. Ɓarnarta ta fi ga saiwar hatsi, in ta same ta sai ta yi ta ci, sai ga hatsi na bushewa. Kila za ka ce abin da ke zaune a juji wa ya kai su gona? Mai gonar ke kai su da kansa a cikin taki, saboda haka tun suna cikin juji ya kamata a kashe su, a riƙa buɗe juji yana shan rana, don kuma su ƙadangaru da kaji da tsuntsaye su riƙa cinye su. Waɗansu mutane har suna soya su suna ci, kuma ana amfani da su wurin maganin Hausa, wai suna maganin shawara. In har gwazarma tana da amfani, to iyakar amfaninta kenan. Amma a maganar ɓarna, gwazarma na yi, kuma in ta zama ƙwaro yana yi. Shi kuma ƙwaron yakan riƙa cin sababbin toho na itacen kwakwa ko na giginya. In ya samu dama har ya cinye zuciyar itace sai ya kashe shi. Muƙamuƙansa buɗewa suke daga hagu zuwa dama, ba daga ƙasa zuwa sama ba kamar namu. Mu muna da muƙamuƙai biyu, su kuwa suna da huɗu, biyu na gutsira, biyu na tauna.